Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan shahararriyar tasha ta mai albarka mai inganci, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwan ka na fari, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Wasu fitattun jaruman Kannywood ne da suka kulla alaƙa mai zurfi ba tare da sun samu damar yin aure a tsakaninsu ba. Ta ɗaya ita ce Maryam Jankunne da Sani Musa Danja. Maryam Jankunne daga cikin fitattun jaruman Kannywood ce a lokacin da ta yi aure a shekara ta 2002 har zuwa lokacin da ta yi aure a shekara ta 2018. Yawancin fina-finan Maryam sun fito ne daga 2 Effect Empire na wani kamfanin fim mallakin Sani Danja da Yakubu Muhammad. A halin yanzu dai yawancin mutane ba su san cewa Maryam budurwar Sani Danja ba ce. A lokacin baya, a wata hira da aka yi da Maryam, ta bayyana cewa Sani Danja saurayinta ne, sun kulla soyayya sosai, amma daga ƙarshe aure bai yiwu ba. Bayan tsawon shekaru, Sani Danja ya sake shiga wata alaƙa da jarumar Kannywood, wato Mansura Isa. Kuma tun a lokacin Maryam ta auri wani. An yi auren Sani Danja da Mansura Isa a shekara ta 2007, kuma Allah ya albarkace su da 'ya'ya huɗu. Yanzu haka dai Maryam ta dawo ga baki ɗaya domin ta dawo harkar fim a yanzu haka. Maryam ta ƙara da cewa ita kanta bata ji daɗin yadda auren nata ya rugushe ba, amma tunda Allah ya kaddara, ita bata da yadda za ta yi. Sannan sai na biyu, Baballe Hayatu. Baballe Hayatu da Sadiya Muhammad masoya ne a baya, kuma mutane da yawa sun fahimci cewa suna soyayya a lokacin da hotunan su suka yi ta trending a social media. A shekara ta 2016 wasu 'yan fim suka yi ta yayata cewa Sadiya da Baballe Hayatu sun yi aure, amma daga baya aka karyata yiwuwar hakan. Baballe Hayatu ma a yanzu haka bai taɓa yin aure ba a rayuwarsa. Ita kuwa Sadiya Muhammad ta taɓa yin aure, amma a cikin 'yan watanni auren nata ya rabu, wanda babu wanda ya san dalilin hakan. Sannan sai ta uku, Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango. A shekara ta 2015 ne jaruma Nafisa Abdullahi ta fito don nunawa soyayyarta ga Adam A. Zango. Nafisa Abdullahi ta yi addu'ar Allah ya zaba masu abin da ya fi alkhairi, amma kuma tun kafin ta bayyana soyayyar da take yi wa Adam A. Zango, mutane sun rigaya tuni sun fara tunanin hakan dama a gare su su biyun. A lokacin da Adam A. Zango ya gano yadda take son yi a gaskiya, sai ya ji daɗin hakan, shi ya sa ma jarumin ya ce yana son ta sosai. Daga nan ne kuma labarin soyayyarsu ya bazu a duniya. A shekara ta 2019 ne, a wata tattaunawa da BBC Hausa ta yi da Nafisa Abdullahi, ta bayyana cewa yau shekara 5 kenan ba sa tare da Adam A. Zango. Kowa ya san cewa Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi sun daɗe suna fitowa a fina-finai a matsayin masoya.
Sannan sai na huɗu, Sha'ibu Lawan Kumurci da Balaraba Muhammad sun yi aure a cikin jin daɗi, amma ba su daɗe ba saboda Balaraba ta yi hatsari a hanyarta na zuwa gidan mijinta. A tarihin Kannywood ba mu taɓa ganin masoya irinsu ba, wannan ya sa kowa ya san labarin soyayyarsu. A wata hira da aka yi da Balaraba Muhammad kafin rasuwarta, an tambaye ta me yasa take soyayya da ɗan iska, sai ta yi murmushi ta ce shi ba ɗan iska ba ne, kuma wannan ba al'adar shi ba ne, don haka a fina-finai ne kawai yake yi, amma a zahirin gaskiya yana daban da al'adar shi. A wasu watanni kaɗan bayan bikin aurenta ta rera wata waƙa ta yadda take matuƙar ƙaunar shi, tare da yi wa sauran abokan aikinta na masana'antar ta Kannywood bankwana domin ba za ta ƙara shiga masana'antar ba. Balaraba Muhammad ta rasu ne a shekara ta 2002 a sakamakon hatsarin mota da ta yi a kan hanyarta na zuwa gidanta. A lokacin da mijinta ya ji labarin rasuwar tata, ya shiga cikin matsananciyar damuwa. Daga cikin fitattun jaruman Kannywood ɗin tun a lokacin sun jajanta a bisa rasuwarta, sun kuma yi wa mamaciyar addu'a, kuma har yanzu sun ci gaba da yi mata addu'a. Wannan dai ba shine farkon fara faruwa a cikin masana'antar ta Kano ba, da yawa irin wannan lamarin ya sha faruwa, amma wannan ya zama mafi tsanani a cikin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. To, Ubangiji dai waɗanda suka riga mu tafiya, Allah Ubangiji ya sa sun cika da kyau da imani, mu ma haka kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu dace kamar yadda kowa yake buri a cikin rayuwarsa. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu cikin wannan tasha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. Sai ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ji daɗin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.